Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 49. Yana ƙoƙarin shiga suka kusa cin karo a ƙofa za ta fito. Kallon ta ganinta da dogon hijabi da doguwar riga. Gabansa ne ya faɗi don yi tunanin gidan Umaima za ta tafi da sassafen nan. Fita zaki? Ya furta mata yana kallonta. Bata kula shi ba ta ƙarasa dining ta zauna. Ganin haka ya bi ta yana faɗin, yaushe kika zama ustaziya ne? Jin abin da ya ce sai ta saci kallonsa ta ce, to ranar da ka fara mini mugunta. Murmushi ya tare da kamun hannunta ya riƙe, soyayyar ita ce mugunta? Ya mata tambayar yana kallonta kamar zai lashe ta. Mugunta ce, tunda na gaya maka ba na so, ni kuma ina so, kuma ke ma na san zaki so haka nan gaba. Bata amsa masa ba, ta buɗe kular abincin domin wani irin azababben yunwa take ji duk da ya kwashe abincin cikinta. Kaftin ko seven spoon ya karɓa, shi ya yi serving ɗinsu sannan ya ɗiba zai kai mata baki. Kawo da fuskar ta ta fara cin nata. Ya ce mata, ki cire hijabin mana, ki sha iska, ki fi jin daɗin abincin. Ya farta mata ganin yadda ta takura cikin hijabin. Bata ce masa komai ba, kuma bata yi alamun za ta cire ba. An ta lura duk ya canza, ya ta wani kallonta kamar ranar ya taɓa ganinta. Ita tunaninta anya ba maita ya fara ba. A nan muka tsaya masu sauraro, yanzu kuma za mu ɗora. Suna cikin cin abincin da yana kallonta, da lokacin da ta ɗago idonta sai sun haɗa idanu. Ganin haka sai ta haƙura ta ci kaɗan ta bari in ya fita ta ci. Kaftin sai da ya gama ko sai ya miƙe zuwa cikin ɗakinsa, sannan ta samu ta ci ta ƙoshi. Bayan ta gama ya fito ya zauna a falo. Ganin haka ta miƙe za ta shige ɗakinta. Hannunta ya kama ya janyo ta jikinsa. Please ki zauna mai hira don Allah. Domin har ina gida dole muna tare ai. Janyo ta jikinsa da ya sanya ta kasa tashi ta bar masa gurin, amma ta matsa can nesa da shi. Ganin hakan sai bai damu ba, domin burinsa ya zauna kusa da ita in har yana ganin ta kenan. Suna zaune kaftin sai janta da hira yake yi yana tsokanar ta. So take ta ci gaba da sakin jiki da shi kamar yadda suke da, amma duk ta canza kamar ba ita ba. Take hawa kan jikinsa a baya duk lokacin da ta yi niyyar yi. Suna zaune Kalim da Umaima suka shigo da sauri. Jummalo ta miƙe zuwa gurinta. Domin duk ta ƙosa kaftin ya fita ta je gidanta dama. Amarya ba kya laifi, kin ga yadda kika kyau kuwa? Umaima ta furta cikin mamaki sosai don ta canza kamar ba ita ba. Please mu je cikin ɗaki na, ta ce tare da jan hannunta tana gaida Kalim. Amsa yana tsokanar ta. Murmushi kawai ta yi suka shiga ciki. Hannu ya bashi suka tafa sannan ya zauna kusa da shi. Ango ka sha kamshi, ya furta yana kallon sa. Kaftin shafa kansa ya yi cikin murmushi, ka bari kawai, ashe haka amarshin yake? Dole kai tambaya, tunda ka iya guduwa daga gurin aiki ka bar filin daga. Ba za ka gane ba, a yadda nake jin ta a zuciyata, ina gaya maka fa ko yaƙin ba sasa ake, zan dawo zuwa gare ta don na rarrashi. Wato baka damu da mutane su mutu ba ko? Kalin ya furta cikin tsokana. To ai ni ma yaƙin zuciyata zan yi. Ka san Allah aure akwai tarin alkhairai. Wallahi duk namijin da yake zina ya kasa aure ya cuci kansa. Ka san yadda nake jinta a cikin zuciyata? Idan ma Faisnet ɗinmu wannan shaidaniya ta sanya na haike mata. Wallahi aure akwai tarin ni'imomi. Amma haka za ka ƙyale Lubaina? Eh, da na ce zan koya mata darasi, amma ba zan biye mata ba. Domin asirinta da ya tono in tana da hankali ya kamata ta gane na mata nesa. Haka ne, kuma musamman sojojin da suka je kama ta gidansu, abin da ta yi yanzu na san kowa ya sani. Kaga hakan ya isa ta yi darasi. Allah ya sa ta yi. Amin ya furta sannan suka ci gaba da hira. A cikin ɗaki Jummalo da Umaima suka zauna cikin ɗaki kan gado. Umaima har yanzu bakinta a riƙe cikin mamaki. Kin san Allah kin canza sosai kamar wata balarabiya. Dariya ta ta ya je wayarta kan stool. Ganin bata ce komai ba sai Umaima ta ce lalle ya kaftin ya iya kula da mace. Don Allah dubi yadda kika canza. Jummalo baki ta taɓe bata ce komai ba sai kuma ta kalle ta ta ce dan na ƙosa ki dawo Abuja. Babu daɗi kowa yana cikin gidansa. Ni ma da kika tafi haka na ji unguwar nan mutum sai ya mutu ba tare da an sani ba. Ai ni dole ya kaftin ya mayar da ni Kaduna dan ba zan iya zama ba. Wasa kike, don tun da aurenki yake dole ki zauna. Aure? An gaya miki zan zauna auren nan ne? Dariya ta tare da kai mata duka ta ce ni fa gulma ce ba na so. Kina maganar ba kya son aure amma dubi yadda kika yi fresh kika yi kyau. Domin wannan ɗanyen da kike da wuya in ba ciki kika yi ba. Wata dariya ta sake tana kallon ta ita ma ta kai mata duka. Ban ji bakin ki ba saboda mugunta. Don kar ne soja shine kike mini fatan ciki, shi ma ya san ba zai gigin aikata haka ba. To in Allah ya sanya sai ki zubar tunda baki da hankali. A tunanina fatan ki samu ciki zaki, domin yadda yake son yara ina tunanin haɗiye ki ne kawai ba zai yi ba.
Banza ta da ita don ba ta da amsar faɗa mata. Sanda da ya gidan sannan suka yi sallama suka tafi. Rakosu suka yi har bakin gate sannan suka tafi. Jamalo za ta shiga cikin gida ta ji ya kai hannunsa ya kamo ta zuwa jikinsa. "Mu je mu shirya mu fita," ya furta tare da kai mata sumba. Gurin ta goge ta ce, "Bacci zan yi." Kallon ta yi da mamakin jin abin da ta ce, da ma tunaninsa ya ɗauka murna za ta yi kamar da. "Please, let's go somewhere," ya furta tare da haɗe mata hannuwanta biyu. Jamalo ciki ta shige ta kwanta, ko mai ta tana sai ta canza kaya, domin ita kanta zaman ya ishe ta. Yana zaune a falo ta fito. Kallon ta ya cikin shauƙi, ganin yadda ta yi kyau, ya ɗauka ba za ta je ba, yasa ya zauna a falo yana kallo. Ganin haka sai ya tashi ya shirya, irin kalan kayanta ya sanya sannan ya fito. A mota yana ta janta da surutu tana sharewa har suka isa. Wurin shaƙatawa ya kai ta, ya siya mata kayan maƙulashe. Daga nan suka wuce boutique. Jamalo ganin kayan da yake jidar mata yawancin ƙananan kaya ne, sai dogayen riguna, sai ta riƙe hannunsa. "Ya kaftin, ina da kaya, ka daina ɓata kuɗinka haka." Murmushi ya kalle ta a jin abin da ta ce, "Sophie, ko duniya zan siya miki, ba zan yi ƙashi ba, ko da a ce zan zama matalauci. Burina ki fahimci irin ƙaunar da nake miki. Wallahi ina ƙaunar ki a cikin zuciyata." Kallonsa ta yi yadda idanunsa suka yi wani ƙanana, sannan ta fara ganin kamar gaskiya yake faɗa. Duk da haka bata ce masu komai ba ta fara tafiya. So take ta gwada shi inda gaske yake gaya mata soyayyar da yake mata, domin a tunaninta so yake sai ya ƙarar da ƙuruciyarta ya samu wata, tunda halin su ne na bin mata. Kaftin ganin bata ce komai ba ya je ya biya kuɗin suka shige mota. Har ya fara tafiya sai kuma ya kashe ya kalle ta ya ce, "Please baby, na yi mantuwa. Just give me 2 minutes." Ya ƙarshe maganar yana ƙoƙarin fita. Jamalu kallo ta watsa masa ba tare da ta ce musu komai ba. Jim kaɗan ya dawo ya ajiye abin da ya manta a bayan mota sannan ya shigo suka tafi. Da suka isa gida ita ta fara shiga ciki a lokacin an kusa kiran sallah. Tana ƙoƙarin cire kayan jikinta ta ji ya murda ƙofar ya shigo. Ƙaramin tsaki ta yi cikin jin haushin dalilin da ya sanya bata rufe ƙofar ta ba. Sai ta zuba masa idanu ganin ya shigo ya tsaya a tsakiyar ɗakin. Kaftin ganin yadda ta tsaya sauraro tana kallon sa sai ya fusge ya ƙarasa gabanta. Hannunsa ya kai zai balle mata bareziyar da take ƙoƙarin cirewa. Har zan shiga wanka na tuna kamata ya na zo mai tare domin na ɗaukar kaina alƙawari ni da matata za mu ringa wanka. Tura baki ta tare da matsawa ta harare shi da yake sakar mata murmushi. "Don Allah ka fita, ba na son tsokana," ta furta fuskar ta kamar za ta yi kuka. "Au, in ɗauka tsokanar ki nake yi? Ta bari na nuna miki da zahiri nake nufi." Kafin ta yi yunƙurin guduwa ya sanya hannunsa cak ya ɗauke ta sai bayi idan na ta cikin ruwa. Jamal saboda takaici kuka ta fashe masa da shi cikin shagwaba, amma bai kula ba sai da ya mata wankan nan sannan suka fito. Wankan ma sai da aka sake don ya ɓata shi. Kuka kam na shagwaba ta sha shi, musamman yadda ta ga yana biye mata. Kaftin ya riga ta fitowa cikin bayin ya shirya zuwa sallar magariba ya bar ta tana wankan tsarki tana aika masa da Allah ya isa a cikin ranta. Ko da ya dawo tana zaune a falo tana cin abinci. Zuwa ya gabanta ya zauna babu kunyar abin da ya mata, ya mana mata kiss sannan ya karɓi cokalin ya fara ci. Tura bakinta ta yi bata ce mishi komai ba. Amma bai kula ta ba, yana zaune yana ta yi mata hirar da ba a sanya shi ba. Tana zaune har dare ita da rabin hankalinta yana kan kallo, shine lokaci lokaci yana kallonta yana manna mata kiss ko kuma ya sumbace ta. Da ta ga ba zai ƙyale ta ta kallo ba, sai ta gwammace ta shiga cikin ɗaki ko kallon TikTok ta ya waya. Tana miƙewa shi ma ya miƙe zumbur don ya ɗau alwashin ya daina kwana shi kaɗai a cikin ɗaki. Kaftin bin bayan ta ya shiga, gan haka ta tsaya tana kallon sa. Gefen gadon ya samu ya zauna yana ƙare ɗakin kallo. "Ka fita, zan yi bacci," ta furta a shugaba da ya haramata. "Ki kwanta don a tare za mu ringa kwana yanzu." "Ba zai yiwu ba, ka fita," ta furta babu girmamawa. Wani kallo na gargaɗi ya watsa mata sannan ya je ya kulle ƙofar ya kwanta. Ganin haka sai ta ɗan ja siririn tsakin da bai fito ba. Kayan bacci ta canza ta yi kwanciyarta a doguwar kujera. Dariya ta ɓaci sai kwanciyarsa ya miƙe ƙafa. Kiran anti suna ta hira. Hakan ya kula da Jummalo domin ita ta manta da wata anti. Gashi ita ma ta yi fushi bata neme ta ba. Tana kwance tana karanta wasiƙar jaki bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Kaftin sai da ya tabbatar da bacci ya tafi da ita sannan ya ɗauko ta cak ya kwantar da ita kusa da shi. Rungume ta yayi suka yi baccin su tare. A ranar shi da ita babu wanda zai ce bai ji daɗin bacci ba fa, domin shi har makara sallaye. Jummalo kuwa baccin nata ta ji yayi daɗi sosai, ɗumin jikinsa ya sanya mata hakan. San bata san ta yi dogon baccin ba ma har gari ya waye. Domin juya da ta yi ta ƙara shiga cikin jikinsa, ta cusa kanta a ƙirjinsa, ya sanya shi buɗe idonsa kaɗan. Salatin da ya tare da miƙewa da sauri, da Jummalo ta farka, ganinsa a kusa da juna ya sanya ta matsa tana zara idanu. "Baby, an yi sallah don mun makara."
Ya furta yana kallon window da haske ya bayyana, sai kuma ya ɗauki wayarsa ya duba time. Ganin 6 har da kwata ya sanya shi dafa kansa. "Ya salam," ya furta cikin damuwa. Jummalo takaici ya kama ta ganin a tare suka kwana. In har za ta yi kanta adalci, za ta iya cewa bata taɓa jin daɗin bacci ba kamar na yau ba. Amma kuma ya za ta yi ta furta haka da mai ita kunya sosai ya kama ta, musamman da ta kalli ƙirjinsa babu riga. Ta tuna yadda cikin bacci ta yi ta tusa kanta, ashe ba filo ba ne. Ganin yadda ta yi alamun jin kunya, sai ya murmushi ya kalle ta cikin sigar tsokana ya ce, "Saboda Allah, ini da nake son ki, daɗin bacci a jikinki ya sanya na makara. Ake da babu abin da ke zuciyarki sai ƙiyayya ta, da sai ki tashi mu mai sallah." Wani banza kallo ta watsa masa a cikin jin kunya. "Ai saboda ina cikin maƙiyina ne ya sanya ban samu bacci ba sai da asuba." Ta furta kunyace dan sosai ta ji kunya. "I see, shi yasa har da miyan bacci kika yi." Ya furta yana ƙoƙarin miƙewa. Jummalo filo ta ɗauka ta wurga masa ya fita da gudu. A gaggauce wanka sannan ya shigo cikin ɗakinta. A lokacin ta ɗauro alwala, hijabi ta sanya, shi ya ja musu sallah suka yi tare. "Please baby, ban yi bacci ba, zo mu ƙara kwanciya," ya ce tare da miƙa mata hannunsa. "Yunwa nake ji, kuma daga yau ba zan ƙara bacci tare da kai ba." "Yarinyar, wasa kike? Yanzu dai tun da yunwa kike ji, zo ni ƙarasa cinye sauran abincin cikin." Bai gama maganar ba ta fice da sauri ganin ya taso. Kaftin dariya ya cikin nishaɗi sannan ya biyo ta. Mamakin kansa yake da yau shine ya zama haka a gare ta. Yayyar jini da yake mata fa ta rikide ta zama soyayyar jini. Tabbas babu abin da soyayya ba zai iya sanya mutum ya yi ba. Domin a rayuwarsa in aka gaya masa Jimmalon za ta zama ita ce farin cikinsa, zai musa. Yau gashi ta zamo sashi na jikinsa, ta zama wata aba mai daraja wacce yake tunanin in babu ita ba zai iya rayuwa ba. Fatansa Ubangiji ya sanya mata ko da kwatankwacin ƙaunar da yake mata ne. Su yi zaman aurensu lafiya cikin so da ƙauna, ta haifa mishi kyawun yara. Jummalo kamar yadda yake mamaki haka ita ma zuciyarta wannan tunanin take. Amma tana jin ya kamata ta gwada shi ta gane da gaske yake son ta, da ma irin kalar rayuwar da yake mata yanzu ta fara jin wani lamari dangane da shi. Bata taɓa tunanin haka kwana a jikin namiji yake da daɗi ba sai yau. Domin za ta iya cewa baccin da ta yi bata taɓa tunanin akwai bacci mai daɗi irinsa ba. Gashi yadda yake kula da ita nan, yake nuna mata ya damu da ita, ya sanya ya fara samun matsuguni a zuciyarta. Tana zaune a falon ya fito ya zauna a gefenta, sai kuma ya tashi zuwa cikin ɗaki ba tare da ya ce mata komai ba. Ita dai idanu ta raka shi da shi ganin da ya mata kyau. Hakika kowace mace za ta yi burin ta samu kaftin a matsayin abokin rayuwa. Kamar yadda Umaima ta ce yana da kyau, haka ne, ba ta yi ƙarya ba. Sannan namiji ne na nuna wa tsara. In har da gaske ƙaunarta yake, yana fatan su rayu tare, to dole ta gwada soyayyarsa ta ga soyayyar gaskiya yake mata. Da sauri ta juyar da idanunta kan TV ganin ya da ɗauke da abu a leda. Kaftin duka yayi tare da ciro fulawa mai kyau sai kamshi take, ya ce, "Sophie, please ki amshi wannan fulawar a matsayin kin amshi soyayyata. Daga yau mun zama ɗaya, komai a tare za mu ringa yi. Za ki ƙaunace ni, ki nuna min ƙauna." Yadda ya maganar da idanun da ya zuba mata suka kashe mata jiki, in har za ta yi kanta adalci tabbas ta fara jin wani abu da za ta iya danganta haka da soyayyarsa. Kaftin ya cancanta na kowace ya mace ta so shi, amma ita da gaske son ta yake? Wata zuciya ta gaskanta mata in har ba son ta yake ba san ba zai bata lokacinsa hakan ba, musamman da ya san yana da halin da zai iya samun duk macen da yake so. Sai ta sanya hannu za ta karɓa, amma komai ta tuna da sauri ta shige cikin ɗakinta tare da fashewa da kukan da bata san dalilinsa ba. Kaftin da farko ganin za ta karɓa zuciyarsa ta fes tamkar gonar auduga, amma kuma da ta ruga da gudu ta shige cikin ɗaki sai hankalinsa ya tashi. Kenan Safiya ta fara so na wani abu take tunani? Ya yi kasan tambayar cikin damuwa. Ƙofar ɗakin ta ya tsaya na buga ƙofar amma sam ta ki buɗewa. "Please Sophie, ki aminta da ni, da muke alƙawarin kula da rayuwar ki fa." Ya furta cikin damuwa amma har ya gama bugun ƙofar bata buɗe ba. Jummalo tana kwance tana jin sa, don maganar da ya sai zuciyarta ta buga. Tabbas ta fahimci tunda ya fara saba da ita ta kama da soyayyarsa. Da take ganin ta a wancan lokacin shaƙuwa ce da kuma ya amshe ta a matsayin mata, ya ƙara mata wani ninkin soyayyar shi. Don babu macen da za a kashe ta da wannan soyayyar ba tare da ta afka ciki ba. Duk da ita yarinya ce, amma ta san cewa kaftan namiji ne gwarzo da ya san dabarun sace zuciyar mace. Tabbas tana son shi, don a kwanakin ya yi nasarar koya mata soyayyar shi, amma kuma sai ta yi abin da za ta gwada soyayyar da yake mata fa. Jin alamun ya bar ƙofar, sai ta yi kwanciyarta tana tunanin surarsa da yadda yake kashe ta da ƙaunarsa. Murmushi ta tare da rungume filo cikin tsananin murnar da Allah ya fito da ita ƙauyen da magaran ya bata canjin rayuwa. Ina ma kakata ne tana nan daga canjin da ta samu da gwarzo Aliyu Zaki da ya zame mijinta yau.
Tana zaune a gurin har zuwa yamma, sai da ta yi magariba ta fito falo. A lokacin da ta fito falo, kaftin ya dawo daga masallaci kenan, ganin ta zaune a falon ya ƙarasa inda take. Ki haɗa kayanki, za mu je Kaduna, daga can za mu wuce Japan. An tura ni aiki. Ya ƙarashe maganar yana kallon fuskarta. Ya ga farin ciki za ta yi ko akasin haka. Jummalo murmushi ta saki tare da kallonsa ta ce, Allah ya kai mu. Sun bata nuna ɓacin rai ba domin ta samu hanyar da za ta gwada soyayyar da yake mata. Shiga ciki yayi don ya haɗa kayansa, Jummalo ita ma sai ta miƙe zuwa ciki ta fara haɗa kayanta. Kaya sosai ta cika akwati da shi har da wanda za ta yi kyauta da su. Da dare ya shigowa ya yi kwanta, ganin bai kula ta ba sai ta yi kwanciyarta. Kaftin saboda aikin da zai yi kusan kwana ya kan laptop ɗinsa, domin bai samu ya rintsa ba sai da ya gama haɗa duk abin da yake buƙata, sannan ya kwanta lokacin ƙarfe 4 saura. Kamar jiya jikinta ya shiga, sannan bacci mai nauyi ya ɗauke shi, sai dai a yau bai makara sosai ba, a lokacin da ya farka ana kiran sallar asubahi. Da sauri ya tashi ya ɗan buga filon da take kwance, ganin ta buɗe idonta ya shige bayi, sai da ya yi alwala ya fito sannan ta shiga don ta kama ruwa. Da safe Peter ya haɗa musu lunch. A lokacin da ya fito kallon ta, ina fatan kin gama haɗa kayanki. Eh, ta amsa masa lokacin da ya janyo mata kujera don ta zauna. Good, muna karya za mu tafi. So nake mai isa da wuri saboda akwai ɗaurin auren ƙanin abokina da zan halarta. Ok, ta furta sannan ta fara cin abinci. Kaftin na gama ya miƙe zuwa cikin ɗakinsa ya ɗauko jakarsa sannan ya wuce zuwa nata ɗakin don ya ɗauko jakarta. Gabansa ne ya faɗi ganin kayan da ta loda. Kasa ɗauko jakar ya fito falo. Na ga kin kwashi kaya da yawa, ba daɗewa za mu yi fafa a Kaduna, kuma ba kaya sosai za ki ɗauka ba. Kallonsa ta yi yadda ya nuna tsoronsa. Kyauta zan yi da wasu kayan sun yi mani kaɗan. Tana jin ajiyar zuciyarsa daga inda take, sannan ya koma ya ɗauko jakar zuwa falo Peter ya fitar da shi. A hanya yana ta yi mata hira da nuna mata gurare, wani gurin ta amsa wani gurin kuma ta shiru har suka isa Kaduna. Mutanen gidan sun yi murnar ganin su sosai, musamman Daddy, ganin yadda kaftin yake nan nan da ita. Don har ɓatan suna yi zai kira ni sai fa ya ce Sophie. Hakan yi wa Daddy da Mommy daɗi sosai, domin ko ba a gaya musu ba yadda kaftin yake kallon ta sun fahimci yadda ya kamu da santa. Don ko motsi ta yi, ya juya ya kalle ta. Har ta gaji da kallon ta tashi ta shige cikin ɗaki. Kaftin fita ya yi bayan ya wanka bai dawo ba sai da daddare. Duk da yadda abokanansa suka so ya daɗe a waje, amma sai yake dan so yake jin malokar ta bacci ta kwana a sashinsa. Da ya dawo mutanen gidan suna zaune a falo suna hira. Mun yi tunanin ai kwana za ka yi a waje, gashi matarka na hamma. Dadi ya furta masa bayan amsa sallamar da ya yi. Jin abin da ya ce masa sai ya ji daɗi sosai. Ina sana Daddy, mutane ne suka riƙe ni, da ƙyar na samu na gudu. Ya ƙarashe maganar yana kallon Jummalo da ta ci magani jin abin da Daddy ya ci. Haka ne, gara da ka dawo da wuri, ga matarka bacci take ji sai ka je ku kwanta. To Daddy, bari na gaya wa Nasifa ta kawo mini abinci. Safiya ki ɗauko masa sai ki wuce ki kwanta. Mami ta furta ganin kamar ba za ta je ba. Mami, na fi son na kwanta a ɗakin su na Saifa. Menene amfanin haka bayan mijinki na da flat ɗinsa? Ki je kawai ku kwanta, kya fi sakewa. Turɓune fuska ta yi amma bata ce komai ba sai ta miƙe ganin haka ya kalle ta ya ce, mu je na taya ki ɗaukar abincin sai mu tafi tare. Jamalu bata ga mijin abin da zai ce ba ta wuce fu zuwa waje. Sai wa iyayensa sai da safe ya fice da sauri. Daddy ya kalli Momi ya ce alhamdulillah, iyar jinin da suke wa junansu ta koma soyayyar jini. Duk da kamar Safiya har yanzu tana nuna kamar ba ta son shi. Momi dariya ta ce tana son shi, gulma ce irin ta mata da jan aji, ganin yana rajinta, amma ni gani nake kamar ciki ne da ita saboda wannan kyau da ta yi. Kuma zai iya zama irin jan ajin nan ne ko? Saboda dubi yadda ta kyau, ni kaina da ba mace nake ba, ni tunanin hakan fa suna son junansu. Tunda kaftin ya cire girman kansa ya fara nuna mata soyayya, ita ma mana nan za ta fara nuna masa. Allah ya nuna mana haka, hakan nake so ai. Jamalo tana kicin tsaye, saboda takaici ta kasa ɗaukar abincinsa. Da ya shigo, murmushi ya gani yadda ta yi, sannan ya ƙarasa gare ta yi mata rumfa. Tunda takaici ba zai bari ki kai mini abinci ba, gashi na ɗauka da kaina, mu je mu kwanta. Magana da ya sai ta ƙara ƙulluwa, bata ce masa komai ba ta hanyar sashinsa. Murmushi ya sannan ya bi bayanta. Shi ya buɗe ɗakin sannan ta shiga ta zauna a falo. Baby, wai yaushe za a daina mini yanga ne a nuna min soyayya? Kallonsa ta sai ta ɗauke nata ganin yadda ya kashe ta da idanu. Ni na fi son na kwana a ɗakin su na sai bafa. Kuma kina tunanin zan yadda? Kin san Allah, ko da Daddy bai magana ba, sai na taso ki in kika ki zuwa. Sai na ce su koma ɗakin Mommy mu kwana nan. Da sauri ta kalle shi jin abin da ya ce, sai kuma ta gaskanta zai iya, domin ita yanzu gani take babu wanda ya fi shi rashin ta ido. Abincinsa ya ɗauka ya buɗe kular sannan ya ɗauki plate, bari na ci abinci na kwanta, na gaji kuma yunwa nake ji. Bata ce masa komai ba ta miƙe ƙafa kan dogon kujera. Ganin haka ya sanya abincin ya fara ci.
Sai da ya gama ya yi wanka sannan ya zo falon ya zauna a gefenta. Har zai tashi ta sai ya fasa, ya shafa fuskarta da ta yi masa kyau, ganin ta yi nisa a bacci. Sai ya sanya hannayensa ya ɗauke ta cak, sai da suka kai ƙofar shiga cikin ɗakinsa ta buɗe idanuwanta. Kiss ya manna ma fuskarta kana ya kai ta kan gadon. Ki kwanta, karki tunanin zan yi miki wani abu. So kawai nake na ji na kwana kusa da ke, na shiɗi minki baby na. Jamalo da bacci ya riga ya ci ƙarfinta, kwanciya ta gyara ta ci gaba da baccinta dai. Washe garin ranar da suka zo sai da ta lura da kowa yana cikin gida, kaftin kuma ya fita, sannan ta kwashi kayan da za ta kyautar da kuɗi ta fita. Mai mashin ta tsaye ya kai da tasha, duk da gabanta ya faɗi kan abin da za ta aikata, domin har kaftin ya zuciya ya ƙi biyo ta, ta san za ta shiga wani hali na soyarsa. Amma tunaninta ya ba da shawara abin da za ta kenan, ta gane soyayyar gaskiya ke mata ko akasin haka. Ya sha gaya mata ya tsani ƙauye, san ba zai iya rayuwa a ƙauye ba. Ko na wuni, so take in har da gaske yake, ya biyo ta Damagaram ya kwana ya tabbatar mata da ƙaunar da yake mata. Da wannan tunanin ta ƙarfafa zuciyarta da take bugu kamar ana buga ganga ta ƙarasa cikin tashar. Wani kwandasta ya tare ta yana faɗin, "Hajiya, ina zaki je ne?" Kallonsa ta yi sannan ta ce, "Damagaram." "Damagaram?" ya tambaye ta yana son tunanin ƙauyen. "Eh, nan zaka kai ni," ta furta masa tana kallonsa. "Anya Hajiya, kin san ƙauyen da zaki kuwa? Ko kuma ba a gaya miki sunan daidai ba? Domin kamar ban taɓa jin sunan ƙauyen nan ba." "Ƙauyenmu ne, na sani mana," ta furta cikin fushin ganin ya raina mata ƙauye. "A'a, Allah ya baki haƙuri in kin ji haushi, amma maganar gaskiya na gaya miki dai," ya furta ganin Jammalo ta fusata. "Kaya walu, ya ne? Ina wani cikar za ta je ne?" Ɗaya daga cikin mutanen da suke zaune a tashar ya taso yana faɗin haka. "Wai wani ƙauye ne Damagaram." "Damagaram?" ya furta yana tunani, sai kuma ya ce, "Oke, kamar na taɓa jin sunan ƙauyen, amma ba a nan ake shiga mota ba, sai kin je Kano sannan za ki samu motar ƙauyen." Jin abin da ya ce sai ta ɗan saki fuskarta ta ƙarasa gurin sa, "Please, ina zan shiga motar Kano?" Ta yi masa tambayar cikin zumuɗi. "Oke, wannan motar za ki hau, za su kai ki Kano, kuɗin ki 5,000 ne." "To ga kuɗin." Ta furta da sauri tare da miƙa masa, burinta kawai ta samu ta bar tashar kar a gane ba ta nan a biyo ta. "Yawa Hajjaji, shiga motar nan tun da kin biya kuɗin." "Don Allah yanzu nake son na bar tashar nan," ta furta masa da sauri. "Baki da matsala, kawai ki hawa, ya saura mutum ɗaya. Yawa ga wani tsoho can kila Kano zashi." Ya ƙarashe maganar tare da ɗaukar kayanta ya sanya a cikin boot sannan ya wuce wurin tsohon da yake tunkaro shi. Jamalo ganin motar ta tashi sai ta yi hamdala, zuciyarta cike da ɗokin za ta je ƙauyen Damagaram. Ko ya ƙauyen yake a yanzu? Ko sun canza? O, ko yana salama da sauran mutane. Tunanin mutanen da za ta gani ya cire mata tsoron da take ji. Thomas sauraro, bara mu dakata a nan. Kafin mu dawo mu ji ya za ta kaya isar Jammalo Damagaram. Za ta riske farin ciki kuma idan ta je Damagaram gidan wa za ta dira? A yanda 'yan ƙauyen suka murna fitarta, za su yi kuma murnar shigowarta. Ya kaftin zai kasance? Wani mataki kuma iyayen shi za su ɗauka na hukuncin da za su mata in sun ji haushin tafiyarta? Ko dai ba za su hukunta ta ba? Ya lamarin antinsu kuwa? So za su shirya ko sai Jummalo ta samu ciki ta zo zaman da baro? Duka dai yana a gaba, duka amsoshin namu wato a cikin kashi na 50 kenan. Sai mun dawo. Bisalam.